Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 436, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda waɗannan abokan tafiya na Hidaya guda uku suka yi shiri. Shirin nan nasu mai sauƙi ne, ya za a yi su je su taho da Hidaya. Dukkaninsu manyan ma'abota izza ne, saboda haka dai cikin ƙasa da minti 10 sun ɗaure ƙasa sun kuma wuce gabaki ɗaya gine-gine, sun ƙaraso kusa da wannan filin yaƙi. Suna ƙara matsawa, suna ƙara jin izzarsu da dukkanin wani sassa na jikinsu yana girgiza. Kai ka ce hatta ƙwayar halittar jininsu ma ba za ta iya tsayawa a gaban wannan izza ba. Daidai sanda suka ci gaba da matsawa, kawai sai fuskar Inara ta fara canjawa, tana ɗashewa, kai ka ce jini yake zubarwa. Abin mamaki, ba shi kaɗai ba, shi ma Najinana haka. Suna ƙara matsawa, izzarsu da tsarin ruhinsu da fa sassan jikinsu ba rawa suke yi, kai ka ce jikinsu ba zai iya ɗauka ba. A daidai wannan lokaci dakewa suka yi, sun fuskanci cewa shirinsu fa na da na cewa jikinsu kaɗai zai iya ƙarasawa ba zai yiwu ba. Dole suna buƙatar su fara kewaye izza, ba shiri suka saki izzarsu, suka fara kewaya ta a jikin nasu suna kare jikinsu. Hakan ne ya sa jinin fuskarsu ya ɗan dawo, suka ɗan dawo hayyacinsu suka ci gaba da tafiya. Dukkanin abin da yake faruwa Auwalin Laisi ya kula. Ko kaɗan babu alamun canji a jikinsa ko fuskarsa, haka shi ma Animal Laisi. Wataƙila hakan yana da alaƙa da ƙarfin izzarsu, wataƙila kuma ƙarfin jini ne da idanuwa, wanda za ka iya cewa shi ne babban abin da ya bambanta su da ragowar abokan tafiyar nasu. A cikin ransa Auwalin Laisi kawai ajiyar zuciya yake yi, yana kuma ajiye gauron numfashi. A har kullum al'amarin Hidaya yana ƙara ba shi mamaki. Wataƙila mutane da dama ba su da masaniya akan cewa fasahar gaskiyan Hidaya ba fasaha ba ce ba wadda take da dama a cikin manyan ma'abota izza matakin gaskiya suke jin tsoro. Babbar fasaha ce mai firgitarwa, amma kuma fasaha ce wadda ta taso daga cikin nagrinkinta kamar dai tasa. Mafiya yawa mutane irin su wanda ba a haifa da ƙarfin jini ba, za ka samu cewa da nagrinki suke ƙaddamar da fasahar gaskiya. Hatta ma mutanen gidan Wilberforce ɗin irin su Auwalin Laisi su ma ta hanyar nagrinkin. Wannan ne ya sa manya da suka daɗe suna rubuce-rubuce masu kaifin harshe suke ganin cewa samar da fasahar gaskiya ta hanyar amfani da nagrinki shi ne ya fi komai sauƙi. Sai dai kuma fasahohin da ake samarwa ta hanyar nagrinki za ka iya cewa su ne fasahohi mafi rauni. Duk da yake cewa babu wata fasahar gaskiya mai rauni, to amma kuma waɗannan marubuta suna ganin cewa ai ita kanta fasahar gaskiyar ya kamata a yi mata hawa-hawa. Wataƙila a ce akwai asalin gaskiya, wataƙila a ce akwai lardin gaskiya, akwai wa'adin gaskiya. Kai wasu ma fa suna ganin ba za ka rasa ƙololuwar gaskiya ba. Wannan masana suna ganin kusan dukkanin wata fasaha da ta taso daga nagrinki yawanci za ka fiye samun su ne a cikin asalin gaskiya ko kuma lardin gaskiya. Duk da yake cewa ba ka rasa ‘yan kaɗan da suka fitar zakka. Auwalin Laisi ya yarda da wannan masana, domin kuwa dai idan da za ka tambaye shi da fasaharsa ta gaskiya da fasahar gaskiyar Hidaya gabaki ɗaya ba za su ɗara matakin asalin gaskiya ba. Wataƙila ya rufe ido ya ce sun kai matakin lardin gaskiya. To amma dai tabbas Auwalin Laisi yana ganin fasahohin nasu zai yi wuya su kai matakin wa'adin gaskiya. Ta nan fuskar Auwalin Laisi yana ganin fasaharsa ma ta ɗara fasahar gaskiyar Hidaya ƙarfi nesa ba kusa ba. Sai dai kuma sharrin Hidaya fa ba fa a nan yake ba fa. Sharrin Hidaya yana tsakiyar goshinta inda miyurar tata take. Shi kansa a halin yanzu yana jin izzarsa tana rawa. Jini ne fa da shi, ƙololuwar jini, ƙololuwar idanu, idanun da aka halitta don su sarrafa izza, idanun da suka yi ido huɗu da babban sarki Arion. Shi ne fa Auwalin Laisi na farkon lokaci.
Ba kaɗai da Ururu ya fafata ba, har da manyan Ururu ya fafata tun a farkon lokaci. To amma a halin yanzu ji yake yi tsokokin jikinsa suna rawa kuma har da tsarin ruhinsa. A daidai wannan lokaci sai ya ji muryar Inara a kunnensa. Wai, anya kuwa Hidaya ba 'yar gidan babban sarki Arion ba ce? Ko kuma babban sarki Aldama ne ya haife ta? Ko kuma ma dai ita ce asalin Wilberforce ɗin nan da ake zance? Ni fa a dukkanin gidan Wilberforce babu wanda yake buɗe idanuwansa na ji jikina da izzata tana rawa in ba Hidaya ba. Amma kuma a haka kuke so mu yarda cewa wai ba jinin Wilberforce ba ce ita. Ta yaya kuke so mu yarda da wannan zance? Za ka iya cewa daga jin yanayin lafazin Inara tabbas magana ce da ta daɗe tana ci masa tuwo a ƙwarya. Duk duniya fa an riga an gama tafiya akan cewa Hidayan nan Hidaya Wilberforce ce. To amma a halin yanzu da ya daɗe da mutane irin su Animal Laisi, tabbas yana jin bayanai. Duk da yake cewa bai ji ba daga bakin Terrible Factor, to amma ya san wannan magada Wilberforce ba za su yi masa ƙarya ba. A halin yanzu ga babbansa yana tare da shi. Saboda haka lokaci ne mafi kyau da zai ji asalin zancen. Wai shin ƙarya ma Animal Laisi ya masa? Ko kuma dai so ake a rufe wani abu? A wannan Laisi kawai murmushi za ka iya cewa ya san duk abin da Inara yake tunani. Ya ɗan yi shiru da kamar ba zai yi magana a kan zancen ba, musamman duba ga cewa ƙara tunkarar filin yaƙin suke. To amma dai bayan ɗan lokaci shi ma ya ji cewa yana so ya magana a kan abin. Ya kuma buɗe baki ya ce, abin da mutane da dama ba su sani ba shi ne Miyura Hidaya ta musamman ce. Ƙarfin Miyurarta ya haura ƙarfin fasahohi na gaskiya da yawa wanda na taɓa arba da su. Ta hanyar amfani da Miyurarta, Hidaya tana iya girgiza dukkanin wata tsoka a jikin kowane ɗan adam. Komin nisanka a yayin da Hidaya ta ƙaddamar da Miyurarta, za ka ji jikinka yana rawa. Sai dai kuma sharrin Miyurar tata ba a nan kaɗai ya tsaya ba. Da izza da jiki da tsarin ruhi, babu wani abu da Miyurarta ba ta iya girgizawa. Ta hanyar amfani da Miyurarta kaɗai za ta iya radiddiga jikin ma'aboci izza wanda ya kai matakin wa'adin Deba ba ma tare da ta ɗaga makamanta ba. Idan ka haɗa wannan da yanayin fasahar gaskiyarta ta Nagrinki wadda take ba ta dama da za ta iya zama Wilberforce ko kuma ta ari fasahohin gidan Ururu ko kuma ma kowane jini take so. Za ka ga cewa tabbas Hidaya tana daga cikin mutane mafi hatsari a dukkanin faɗin duniya. Wannan ne ya sa tun daga farkon lokaci tana daga cikin kaɗan na mutanen da suke ɓangarenmu wanda suke iya musayar wuta da Kuyuri Sa'ai tsawon awanni ba tare da ta samu wani mummunan rauni ba. Awalin Laisi ya haɗe gira. Saboda haka dai wannan girgiza da izzarsa take yi da jikinsa da tsarin ruhinsa ba wai fasaha ba ce ta idanuwan Hidaya, ba kuma fasaha ba ce ba ta gidan Wilberforce. A'a, magana ce ake yi ta Miyura. A wannan lokaci kawai sai Inara ya cije haƙora, ya faɗi wata magana wadda shi kansa sai ma bayan ya faɗe ta tukun sannan ya ji dama ya sani bai faɗa ba. Wai ni me yasa bani da Miyuran nan ne? Jin wannan furuci nasa kawai sai Najinani da Animal Laisi suka fashe da dariya. Shi kuwa Awalin Laisi kawai ƙura masa ido ya. Kasancewa a cikin ransa yana ganin tambaya ce mai kyau. Me yasa Inara ba shi da Miyura? Me yasa wasu gidajen suke da Miyura wasu ba su da shi? Awalin Laisi ya ja dogon numfashi ya kuma ɗan rintse ido. Tabbas wannan tambaya amsa ta zai fitar da wasu daga cikin sirrika na al'amuran tarihi da suka faru tun a lokacin Sarki Arion. To amma a wannan lokaci Awalin Laisi ya fahimci cewa mutanen nan duk da suke tare da su mutane ne makusanta mafi kusanci a gidan Wilberforce. Tabbas ba matsala ba ne ba don an bayyana musu kaɗan daga cikin tarihi. Kafin zuwan Ururu, a lokacin da gidan Wilberforce suke ƙololuwan mulkinsu a doron ƙasa ta farko, tabbas ba gidan Wilberforce ba ne kaɗai suke da Miyura.
Kusan za ka iya cewa a wannan lokaci yadda izza take tashe da harkoki na fasahohi da harkoki na ɗalasimai da dukkanin wani al'amura da kuka sani, haka Miura take tashi. Kusan akwai malamai manya-manya da makarantu manya-manya na izza a doron ƙasa ta farko a lokacin, wanda za ku iya cewa ba ma sa karɓar kowa sai mutumin da yake da Miura. A zahiri, babban sarki Arion ya yi bincike, ya kuma sa an yi bincike na sama da shekara 500 a kan Miura. Abin da zan iya gaya muku a yanzu a taƙaitaccen lokacin da muke da shi shine akwai gidaje 10 wanda suke da Miura maɗaukakiya a wancan zamani. Gidan Wilberforce suna daga ciki, akwai kuma ragowar gidaje guda 9. Kowane ɗaya daga cikin wannan gidaje suna daga cikin manya-manyan ƙabilu wanda a lokacin idan da za su haɗu ƙarfinsu har ma ya so ya ɗara na gidan Wilberforce. Rashin haɗin kansu yana daga abin da ya ba gidan Wilberforce dama suka daɗe suna mulki. Akwai abubuwa da yawa da suka faru, to amma yana daga matsala ta farko da muka fara samu na dangane da magoya bayanmu bayan zuwan Ururu a wancan lokaci, ƙoƙari da muka yi na kawar da waɗannan gidaje. Babu wani sarki da yake so ya zamana cewa akwai wasu gidaje wanda suke gogayya da shi, wanda a kowane lokaci za su iya hamɓarar da mulkinsa. Babban sarki Arion shi ne mafi ƙarfi a dukkanin gidan Wilberforce a wancan lokaci. Shekarunsa sun ja, daɗin daɗawa mulkinsa ya kai ƙololuwa kuma ƙasa yake yi. Dole yana buƙatar ya sauka, ya ba ɗaya daga cikin magadansa wannan mulki, sai dai kuma magadan nasa babu wanda ya kamo ƙarfinsa a cikinsu. Babban sarkin yana jin tsoro idan ya tafi ya bar magadan nasa da waɗannan ƙabilu masu Miura guda 10, akwai matuƙar yiwuwar ƙabilun su tarwatsa gidan Wilberforce, su jawo babban yaƙi da kashe-kashe. Gab da lokacin da Ururu za su zo, waɗannan gidaje suka fara fito da faratansu, suna ƙoƙarin yin jayayya da gidan Wilberforce. Wataƙila ba da ban wannan jayayya da suka yi ba, da ba lallai babban sarki Arion ya yanke shawarar kawar da su ba. Sai bayan sama da shekara 100, bayan ma mun daɗe muna fafatawa da Ururu tukun sannan muka gano cewa wannan farata da waɗannan gidaje guda 10 suka fara fitowa da su ziga ce ta Ururu ta ƙarƙashin ƙasa. Ururu ba su yaƙe mu kai tsaye ba bayan zuwansu, tun ma kafin su zo sun ta ƙoƙari ta ƙarƙashin ƙasa, suna shigowa da munafunci a tsakanin gidan Wilberforce da waɗannan manyan ƙabilu masu Miura. Gidan Wilberforce ko kaɗan ba mu kula ba a lokacin da abubuwan suke faruwa. Kuma bayan al'amura da dama da suka faru, har da ɗaya daga cikin makusanta na babban sarki Arion da waɗannan gidaje 10 suka haɗa hannu suka kashe. Babban sarki Arion ya kasa daurewa ya kuma ba da umarnin kawar da waɗannan ƙabilu. Ko da Awalin Laisi ya faɗi wannan, sai alamu na ɗaci da ɓacin rai suka bayyana a fuskarsa. Yaƙi ne wanda ya faru har tsawon shekaru 3 kafin ma Ururu su zo. Kusan abin da mutane ba su sani ba shine a lokacin da Ururu suka fara bayyana, da a ce daular Wilberforce tana da ƙololuwar ƙarfinta, ba ta samu rauni daga wannan yaƙi da wannan ƙabilu 10 ba, da zai yi wuya babban sarki Arion ya ɗauke ido ya bar Ururu su shigo. To amma already tuntuni gidan na Wilberforce ya samu rauni daga wannan yaƙe-yaƙe da aka yi. Saboda haka dai ko da a ce babban sarki Arion a lokacin yana so, ba fa shi da ƙarfin da zai iya shiga yaƙi da wannan sabuwar ƙabila da ta zo. Daɗin daɗawa kuma sabuwar ƙabilar ba su zo da mugunta ba a lokacin. Kawai wani ɗan ƙaramin addini ne suka zo da shi, wanda shi ma ba kiran mutane suke ba, su kaɗai suke abinsu. Babban sarki Arion dole ya ɗauki ido. Ga dukkan alamu Animal Laisi ya san wannan labari a matsayinsa na magaji Wilberforce. Duk kuwa da cewa sanda abubuwan suka faru baya nan, to amma akwai littattafai na musamman wanda kaɗai magada Wilberforce ne suke karantawa.
Saboda haka babu alamun canji a fuskarsa, to amma Najinanu da Inara dukkaninsu fuskokinsu canzawa suke. Kana nufin gidan Wilberforce su ne suka kawar da waɗannan gidaje wanda suke amfani da babban Miura, kuma akwai yiwuwar ɗaya daga cikin wannan gidaje daga tsatsansu Hidaya ta fito? Inara yana tambayar yana ƙara ƙurawa Auwalin Laisi idanu. Auwalin Laisi kawai ajiyar zuciya yi. Labari ne mai tsawo mai kuma haɗe da sarƙaƙƙiya. Abubuwa da dama sun faru wanda suke cike da kuskure, musamman daga namu ɓangaren. Daɗin daɗawa kuma dama tun can rigima ce take faruwa mai yawa a tsakanin gidan Wilberforce da waɗannan manyan ƙabilu. Kamar da yadda nake gaya muku, akwai tsoro na cewa babban sarki Eriwan ya kusa tafiya. Idan ya tafi, me waɗannan ƙabilu za su yi? To amma ba da ban zuga Ururu ba ta ƙarƙashin ƙasa, da zai yi wuya waɗannan ƙabilu guda 10 su fito da faratansu a lokaci. Ko da a ce babban sarki Eriwan yana so ya kawar da su, magana ce ake yi ta mulki kuma mutane suna kallo. Zai yi wahala babban sarkin kawai ya bayar da umarni a je a kashe mutane ba tare da wani dalili ba. To amma kashe makusantansa da suka fara yi ta ƙarƙashin ƙasa suna ƙoƙari su raunata daular Wilberforce a wancan lokaci shi ne abin da ya sa hatta 'yan majalisar babban sarki Eriwan ɗin suka dinga fitar da takardu cewa dole ana buƙatar a yi maganin waɗannan manyan ƙabilu. Tabbas ɗaya daga cikin waɗannan ƙabilu wanda muka kawar a wancan lokaci daga ciki Hidaya ta fito. Ko da jin wannan batu sai dukkaninsu suka ji wata tsawa a cikin kansu. Wato asalin Hidaya asali ne wanda ya tafi can baya, ana maganar tun kafin farkon lokaci. Kasancewar dai waɗannan manyan ƙabilu tarihinsu kusan yana da tsayi sosai, tsayi irin wanda ya kai tsayin na gidan Wilberforce. Ba da ban kawar da su da gidan Wilberforce ɗin suka yi ba, da wataƙila har yanzu ba gidan Wilberforce ba ne kaɗai a sama. Wani gauron numfashi ya ƙwace wa Inara. Idan ana baka al'amura na labarin tarihi sai ka ji cewa gabaki ɗaya baka san komai ba. A wannan karon Najinani ne ya tambaya. Hidaya ta san da wannan labari na yadda gidan Wilberforce suka kashe mata dangi da kuma abubuwan da suka faru? Ko da jin wannan tambaya sai Najinanu. Ko da jin wannan tambaya sai Auwalin Laisi ya fashe da dariya. Haha, kana tunanin ko idan Hidaya ta sani za ta juya gidan Wilberforce baya? Auwalin Laisi ya ƙara fashewa da dariya. Ta sani, wataƙila ma tana daga cikin kaɗan da suka sani banda ni, banda kuma magada Wilberforce. Abin da ba ku sani ba shine wannan tarihi da nake baku ya faru ne gab da lokacin da Ururu za su zo. Hidaya kuma an haife ta ne a wannan zamani. Duk da ƙoƙarin gidan Wilberforce da suka yi na tabbatar da cewa babu wani wanda ya tsere a cikin waɗannan ƙabilu guda 10, duk da tsananin ƙoƙarin da muka yi na ganin cewa mun kashe kowa. To amma kuma ƙabilu ne wanda suka daɗe, wanda suke da dogon tarihi, suke da mutane a sassa daban-daban. Ba mu ma sani ba, ashe wasu daga cikinsu tuni sun tsere zuwa doron ƙasashen ƙasa. Tabbas a lokacin daga cikin majalisar Wilberforce mun san da samuwar waɗannan doron ƙasashe. To amma zuwa waɗannan doron ƙasashe ba abu ba ne ba wanda babban sarki Eriyon ya yarda da shi. A zahiri har zuwa wannan lokaci babu wanda ya san abin da yake cikin ran babban sarki Eriyon. Babban sarki Tadara yana ganin cewa tun a wannan lokaci babban sarki Eriyon yana da cikakken masaniyar cewa waɗannan ƙabilu wasu daga cikinsu sun tsere, wasu sun ɓoye a sassa daban-daban na doron ƙasa ta farko, wasu kuma sun gudo ƙarƙashin ƙasa. Babban sarki Tadara yana ganin cewa babban sarki Eriyon yana sane, bai ba da umarni an bi su an kashe ba, ba don komai ba ko saboda dai yara ne ƙananu da mata da kuma tsoffi. Dukkanin mazaje da manya na wannan ƙabila an riga an kawar da su. Babban sarki Eriyon yana ganin babu wani dalili da zai sa ya bayar da umarni a je a kashe wannan ƙananun yara. Babban sarki Tadaran yana ganin hakan ne ya sa babban sarki Eriyon ya ɓoye wa majalisarsa wannan batu.
Domin ko dai da 'yan majalisar sun sani, da a halin yanzu babu wani mai Mura da zai rage a ban ƙasa banda gidan Wilberforce. Sai dai kuma ni ina ganin ba lallai wannan shine dalili ba. Akwai yiwuwar babban sarki Arion ya ga abin da mu ba mu gani ba. Wataƙila babban sarki Arion ya gani cewa waɗannan ƙabilu suna da rawar da za su taka. Wataƙila wannan shine dalilin da ya sa babban sarki Arion ya rabu da su. Wataƙila kuma dai tausayin ne kamar yadda babban sarki Tadara ya faɗa. Kuma dai menene yake faruwa? Hidaya tana daga cikin mutane ginshiƙai waɗanda suka samu bayan faruwar wannan abubuwa. To amma idan duk ta san da wannan, me yasa take da amana da mubaya'a ƙololuwa ga gidan Wilberforce? In ji Inara. Awalin Lesi kawai girgiza kai. Ba zan gaya muku abin da ita ba ta gaya muku ba. Alaƙar da take tsakaninta da Terrible Factor alaƙa ce wadda ta wuce alaƙar da take tsakanin gidan Wilberforce da waɗancan ƙabilu 10. Wataƙila idan za ku iya, ita ya kamata ku tambaya ta bayyana muku tarihinta. Wancan ma da na gaya muku, wataƙila don ba shi da alaƙa ta kai tsaye ne da ita. Tabbas ba ni da hurumin da zan bayyana muku labarinta. Mu haɗu a karatu na gaba.